وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة وأم سلمة رضي الله عنهما ذكرتا كنيسة رأتاها بالحبشة
To je ka.
فيها تصاوير، فذكرتا ذلك للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال: إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح فمات بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Asabar, yau 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 19 ga watan 12 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako na karatun littafin nan mai suna at-tajridus sarih li ahadith al-jami' sahih, wallafar Zainuddin Ahmad ibn Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi, المتوفى سنة 93 و800. Wannan kuma shine majalisinmu na 172 na wannan littafi, wanda kuma za mu tashi akan hadisi na 271, hadisin Aisha ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha. Yace an Aisha ta ummul mu'minina radiyallahu anha anna umma Habibata wa umma Salama radiyallahu anhuma ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة فيها تصاوير. An karɓo daga Aisha ummul mu'minina, uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yarda, anna umma Habibata wa umma Salama, cewa Ummu Habiba da Ummu Salama radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, zakarata kanisatan, sun ba da labarin wata coci, ra'ainaha bil Habasha, wadda suka ganta a ƙasar Habasha, fiha tasawir, a cikinta akwai wato taswira ta gumaka da yawa. Fa zakarata lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ambata wa annabi sallallahu alaihi wa sallama abin nan da suka gani. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu as-salihu famata banaw ala qabrihi masjidan. Waɗannan sun kasance idan akwai wani mutumin kirki a cikinsu sannan ya mutu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci akan kabarinsa, wa sawwaru fihi tilka suwar, su yi waɗannan taswirori na gumaka. Fa ulaika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyama, to waɗannan su ne mafi wato sharrin halitta a shararan halitta a gurin Allah ranar gobe kiyama. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Masajid, a wannan gurin da shi malam ya ɗauko hadisin a ciki, a ƙarƙashin babu tumbashi quburi mushriki aljahiliya wa yuttakhadhu makanaha masajid. Babin da yayi magana a ƙarƙashin sa, yayi maganar wato haƙe ko tone kaburburan mushrikai waɗanda aka binne su tun lokacin jahiliya, a mayar da gurin masallaci. Hakanan ya fitar da shi a cikin Kitabul Masajid, wato ya sake fitar da shi a cikin wannan Kitabul Masajid a ƙarƙashin babu salati fil bai'a, yin sallah a coci ko gurin ibadar wato Nasara ko Yahudawa.
Wa fil janaizi, hakanan ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu bina'il masjidi ala al-qabri, babin da yake magana akan hukuncin gina masallaci akan kabari. Wa fi kitabi Manaqib al-Ansar, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabu Manaqib al-Ansar, babu hijratul Habasha, hijira zuwa Habasha. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah, al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi a Kitabus Salah, al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, haka nan Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin littafin As-Sunan al-Kubra, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Malamai da yawa sun fitar da wannan hadisi na Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Wannan hadisi yana ɗauke da mas'aloli da yawa, sai dai mu ambaci kaɗan daga cikin su, amma mas'alolin da suke cikin sa suna da yawa. A baya mun yi tarjamar ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiq radiyallahu anha wa ardaha. Ummu Habiba, Ummu Salama ita ba mun yi tarjamar ta a baya. Ummu Habiba ita ce wacce ba mu yi tarjamar ta ba, ita ce bata gabata ba a cikin littafin. Ummu Habiba ita ma ɗaya ce daga cikin ummahatil mu'minina radiyallahu ta'ala anha. Sunanta Ramla, mahaifinta shine Abu Sufyan, Abu Sufyan ibn Harb, wanda sunan shi Sakhr ibn Harb ibn Umayya. Tana daga cikin waɗanda suka musulunta a farko farko, wato tana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Mahaifiyarta sunanta Safiyatu bintu Abi al-As. Ta yi hijira tare da mijinta Ubaidullah bin Jahash zuwa Habasha. Ubaidullah bin Jahash yana daga cikin ɗaiɗaikun mutane ‘'yan ƙalilan waɗanda suka guje wa bautar gumaka tun a jahiliya, tun gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yana tare da su Waraka ibn Naufal, yana tare da su Zaid ibn Nufail da sauransu, waɗanda suka ƙaurace wa bautar gumaka tun a lokacin jahiliya, suka fita suna neman addinin da yake ɗauke da tauhidi, inda wasansu suka shiga cikin Kiristanci, kamar abin nan, kamar shi Ubaidullah bin Jahsh, mijin ita Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha. Wasu ruwayoyi suna cewa ya koma Kirista bayan musuluntarsa, kuma ya yarda ya koma Kirista. Amma wasu daga cikin masu bincike suna ganin cewa wannan ruwayoyi duk ba su inganta ba, maganar cewa ya koma Kirista, domin ba a samu wata ruwaya sahihiya musnada ba, wato sahihiya wanda inganta abin nan sanadinta ya inganta kuma ta kasance isnadin ta cikakki. Abinda aka samu, an samu ruwayat mursala. Akwai mursal Zuhri, wanda Zuhri marasilin sa irin marasilin Qatada ne, da Zahabi yake cewa marasilin Zuhri kamata su zama mu'dal ne. Mu'dal hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. To dukkan isnadin da Zuhri bai ambaci gurin waye ji ba, ya ɗaga maganar kawai zuwa ga sahabi, to babu shakka wannan hadisin yana da rauni sosai. Imam Zahabi yana cewa bin Zuhri mutum ne wanda yake mai faffaɗan ilimi kuma mai ƙarfi a ta fuskar hadisi, ya san abin da yake ruwaitowa. Da a ce mutumin da ya zantar da shi ruwayar ya kasance amintacce ne, to babu abin da zai sa ya ƙi faɗarsa. Ƙin faɗarsa tana nuna cewa ba amintacce ba ne. Akwai ruwayoyin da suka zo musnada, wato da cikakken isnadi, waɗanda suka yi magana akan riddar shi Ubaidullah ibn Jahash, sai dai ruwayoyi ne masu rauni ƙwarai da gaske. Akwai ruwaya ta hanyar Muhammad ibn Umar al-Waqidi, malamin Ibn Sa'ad, wanda Ibn Sa'ad ya kawo ta. Ruwaya ce mai rauni ƙwarai da gaske, saboda Muhammad ibn Umar al-Waqidi sananne ne a gurin malaman hadisi cewa yana da rauni ƙwarai da gaske. Da yawa ma daga cikin malaman hadisi sun tuhume shi da ƙarya. Akwai ruwayar Muhammad ibn Sa'ib ko Muhammad ibn Hisham ibn Sa'ib al-Kalbi, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda aka tuhuma da ƙarya, shi ma yana da ruwaya wacce ta yi magana akan wannan. Haka yawancin ruwayoyin daga marasi, daga mursala wacce take sahihatul isnad illa annaha mursala, isnadin ya inganta amma mursal ce, ko kuma a isnadin ma bai inganta ba tun a karan farko. To magana akan abin da ya shafi musuluntar mutum ko riddarsa, musamman ma abin da ya shafi riddarsa, bai kamata a gina ta akan abin da bai gama tabbata ba ta fuskar isnadi, saboda a hurmatul muslim, musamman abin da ya shafi addininsa, tana da girma ƙwarai da gaske. Mutuncin musulmi, musamman abin da ya shafi addininsa da aƙidarsa, abu ne mai girma.
Bai kamata a gina shi ba sai akan abin da yake yaƙini ne, tabbas ne. Amma abin da bai gama tabbata ba ta fuskar isnadi, hanyoyin da aka samu labarin ba hanyoyi ba ne ingantattu, to bai kamata a tuhumi mutum da cewa ya yi ridda ba. Duk da cewa maganar riddarsa ita ce ta fi shahara a littattafan sira, littattafan tarajum, har ma ta kasance wasu daga cikin malaman da suka yi tarajum kamar irin su Ibn al-Athir, Ibn Abdulbarr, Ibn Hajar, duk ba su kawo shi a cikin littattafansu na sahaba ba, duba da cewa akwai waɗannan ruwayoyin da suka ce ya yi ridda, saboda haka sai ba su kawo shi cikin sahabbai ba. To amma ruwayoyi ne waɗanda idan aka tsaya aka dube su ta fuskar isnadi da ka'idojin da malaman hadisi suka shimfiɗa, ruwayoyi ne wanda ba su tabbata ba. To kaga sukan musuluncin mutum, musamman ma ɗaya daga cikin al-sabiqun al-awwalu, wanda tun a jahiliya yake neman tauhidi, ya yi watsar da zautar gunki, kuma ya je shiga kiristanci, wanda a littattafan kiristoci ɗin nan, littattafan nasara, akwai maganar bisharar bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ya san wannan, kuma a ce daga baya ya tattara ya watsar, yana buƙatar a samu ƙarfin labarin da yake tabbatar da haka. A hadisin Abu Sufyan, lokacin da Herakl ya sa aka kawo shi gabansa, ya masa tambayoyi dangane da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da da'awarsa, wanda hadisi ne yana cikin sahihain, wanda har Herakl yake tambayar Abu Sufyan cewa akwai wani daga cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka ga yayi ridda bayan ya shiga addinin sa, yace babu. To da a ce akwai labarin cewa mijin yarsa, tunda wannan yarsa ce, mijin yarsa yayi ridda, to kaga da ya samu abin da zai faɗa, musamman ma a lokacin yana so ya samu wani abin da zai iya faɗa wanda zai discouraging ɗin shi Herakl. Shi yasa lokacin da ya tambaye shi cewa shin kun taɓa kama shi da cin, wato da karya alkawari, ya taɓa gadar ya yi alkawari, ku yi alkawari da shi ya karya? Ya ce gaskiya ba a taɓa samun haka ba, sai dai yanzu muna cikin sulhu da shi, ba mu san me zai yi ba nan gaba. Shi da kansa yake cewa ban samu inda zan iya soka wata 'yar magana ta ba sai anan. To kaga da a ce ya samu wata kafa ta cewa akwai wani da ya taɓa ridda, to shi kina abin da zai gaya wa Herakl, musamman ma cewa mutumin nan ridda ya koma addinin shi Herakl, shi wanda yake tambayoyin. To kaga amma sai ya ce masa a'a, babu. Kuma zai wahala ka ce ai tayu bai san labarin ya ridda ba, mijin yarsa ne. Kaga da wuya a ce bai san labarin abin da mijin yarsa yake ciki ba. So wannan abin duk da ya shahara, sai dai akwai abin tambaya game da shi. Ya rasu a Habasha, ita kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, wanda shi abin nan sarkin Habasha Najashi shine ya bada sadakin, an bada dinari abin nan 400, a wata ruwaya an bada dirhami 4,000, shine da dinari 400 din. Ita ce matar cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sadakinta yafi na kowace yawa, sadakinta yafi na kowace yawa. Kuma daga can shi Najashi shi ya haɗa mata kayan ɗaki da komai da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata komai ba, shi Najashi shi ya mata wannan. Kuma aka ɗaura aurenta tana Habasha lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina. Aka ɗaura aurenta a shekara ta 7 ko kuma shekara ta 6 a wasu ruwayoyin. To wannan ita ce Ummu Habiba, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin radiyallahu ta'ala anhu. To a cikin hijirar da suka yi da Ummu Salama, Ummu Salama kamar yadda aka sani, kusan suna daga cikin, ana cewa ma da ita da mijinta Abu Salama, Abdullahi ibn Abdul Asad, su ne farkon waɗanda suka yi hijira wato zuwa Madina. Su ne farkon waɗanda suka yi hijira zuwa Madina. Ana ambatarsa cikin wanda suke au min awail ko awwalu man hajara ila Madina shine Abu Salama da ita Ummu Salama. To gabanin wannan suna cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. To a wannan hijirar da suka yi, bayan sun dawo shine suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin su na matansa, suke gaya masa cewa ga abin da suka gano. Zakarata kanisatar ra'ainaha ko ra'ataha kace ko na nawa ra'ainaha bil habashati fiha tasawir. Sun ga wata coci, tunda a Makka, a garin Makka babu coci coci, don babu kiristoci a garin Makka. Saboda haka a Habasha da suka je, tun da garin na kiristoci ne, Lokacin Kiristoci su ne ma riƙe da garin, sai suka ga coci ga ta nan an gina ta, amma kuma gashi ana yin taswira ta wasu mutane, ta annabawa da ake cewa annabawan Banu Isra'il ne, musamman Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa Maryam alaihi salam. To shine da suka ga irin wannan kuma suka ga ana ibada a ciki, da suka zo suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da suka gani. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna ulaika, ko ce ulaika idan mace ce yake magana da ita, amma kasancewa mutum biyu ne, ce inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu as-salih famata banaw ala qabrihi masjidan. Yake gaya mata cewa ai waɗannan da kika gani sun kasance idan wani mutumin kirki ya mutu, annabin Allah ne ko wani daga cikin waliyai ne, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci daidai daidai kabarinsa, wato su sa kabarinsa cikin gurin ibadar su, da zamana kabarin ya kewaye, wato ya masallacin ko gurin ibadar ya kewaye kabarin gaba ɗaya. Wa sawwaru fi tilka suwar, su yi wannan taswirori na su waɗannan mutanen kirki din, ko su yi taswira wacce take mai gangan jiki kamar su sassaka wani abu, ko su yi da laka, ko kuma su yi taswira ta zane a jikin bango, wanda dukkan waɗannan biyun suna yi. To shine ya ce fa'ula'ika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyama. To waɗannan su ne mafi ashararan halitta, su ne ashararan halitta a gurin Allah ranar gobe kiyama. A wani hadisi yana tare da matsaloli kamar yadda muka faɗa. Akwai matsala ta farko wanda ita ce hukuncin sallah a makabartu ko gurin da kabari yake, wato ko a shiga makabarta ko kuma da kabari a yi sallah, mutum ya yi sallah ba tare da yana sallar ba don kabarin ko don girmama kabarin, a'a kawai haka dai ya ga cewa bara ya zo ya sallah a wannan gurin, ba wai don a zuci yana ƙudurci cewa yana yin sallah saboda na cikin kabarin nan ba, ko saboda wannan kabarin, ko kuma a nan makabarta ce bara in yi sallah. Ya sallah wacce take da ruku'u da sujjada, sallah mai ruku'u da sujjada. Malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu daga cikin malamai da dama sun haramta hakan, sun haramta hakan. Ya kamata mu fahimci ana magana akan wanda zai yi sallah mai ruku'u da sujjada min ghairi qasdin, ba wai da wani kasadi, ba wata niyya ta girmama mutumin da yake kwance a kabarin ba, ko da wata niyya ta bautar wanda yake cikin kabarin ba. A'a, har kawai dai shi yake ya zo sallarsa ta kama, sai kawai ya shimfiɗa ta makabarta ya sallarsa, ko ya zo daidai da wani kabari ya shimfiɗa ya sallarsa ta azhar ko la'asar. To me hukuncin wannan? Wannan ita ce maganar da ake. Akwai sallar jana'iza, sallar gawa, akwai kuma sallah mai ruku'u da sujjada, ita ake magana akan ta, ita ma kuma min gairi qasdin wala ta'zim. To shine malamai wasu suka ce haramun ne, da yawa daga cikin malamai, cikin sahabbai akwai irin su Umar ibn al-Khattab da Ali ibn Abi Talib da Abdullah ibn Abbas da Abdullah ibn Umar. Cikin tabi'ai akwai Ata ibn Abi Rabah da Ibrahim an-Nakhai. Cikin malamai akwai Ibn al-Munzir, Abubakar ibn al-Munzir. Sannan wannan shine abin da Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya da Abu Thawr suka tafi zuwa gare shi cewa haramun ne yin hakan. Wasu kuma suka ce babu laifi, ya halatta in dai ba da niyyar bautar na cikin kabarin ba ko girmama shi, haka dai kawai sallah ce ta bujuro masa, ya ga akwai gurin da zai iya shiga ciki ya sallah, sai ya shiga ya sallah. Wasu suka ce abin nan makaru, abin nan mubah ne, ya halatta. Wasu suka ce makaruhi ne amma bai kai ga haramci ba. Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna ya nakalto maganar sabanin, yake cewa ikhtalafa ahlul ilmi fi salati fil maqbarati wal hammam faruyat al karahatu fihi ma an jama'atin min as-salaf. Yace malamai masana sun yi saɓani game da yin sallah a makabarta ko kuma gurin gidan wanka, cikin gidan wanka, ba wai daki ba, gidan wanka. Faruyatul karahiyatu fihi ma an jama'atin min as-salaf, aka ruwaito karhancin yin haka daga wasu jama'a na magabata. Karhanci a nan yana nufin haramci, karahiya a gurin salaf tana nufin haramci. Wa ilaihi dhahaba Ahmad, sai yasa ce wannan shine ra'ayin Imam Ahmad da Ishaq wa Abu Thawr. Yace li zahiril hadith, saboda zahirin wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu salih, zuwa ƙarshen hadisin, fa ulaika shirarul khalqi inda Allah. Yace wa in kanat at-turbatu tahira wal makanu nadhifan, koda kuwa wato filin ko ƙasar gurin mai tsarki ce kuma gurin mai tsafta ne, Ko da da haka ne su tafi akan cewa bai dace ba. Wa qalu, suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ij'alu fi buyutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura. Ku sanya wasu sallolinku na nafila a gidaddajinku, kar kuma yadda gidaddajinku tamkar makabarta. Fadalla ala anna mahall al-qabr laysa bi mahalli salati, wanda ya nuna gurin da kabari yake ba gurin sallah ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku bar gidajenku, kar ku bar gidajenku ba kwa yin nafilfilu a ciki kamar makabarta. Wato ita makabarta ita ce ba a yin sallah a ciki, yadda hadisin ya nuna. Al-Baghawi ya ce daga cikin malamai akwai wanda ya tafi zuwa ga cewa sallar ja'iza ce, ta halatta idza salla fi mawdi'in nadhifin minhu, in ya samu gurin da yake mai tsafta yayi sallah a gurin. An ruwaito cewa Umar Ibn al-Khattab ya ga Anas ibn Malik yana sallah a daidai wani kabari. Wato Anas yana sallah kusa da shi ga kabari, sai na Umar yake ce masa al-qabr al-qabra al-qabr al-qabra, wato kula akwai kabari, akwai kabari. Kuma bai umarce shi bayan ya gama sallar ya sake ba. Suka ce to kaga da a ce sallar ta haramta to da sai ya ce ya sake. An hikaito daga Al-Hasan al-Basri annahu salla fil maqabir, yayi sallah a cikin makabarta. Hakanan an rawaito daga Malik yana cewa la ba'sa bis salati fil maqabir, babu laifi sallah a makabartu. To wannan hikayar da Al-Baghawi ya kawo daga Imam Malik ba bisa itlaqin ta take ba, cewa wannan shine ita ce maganar Malik guda ɗaya. A an yi saɓani wajen ruwaya daga Malik. Abubakar ibn al-Munzir a cikin littafinsa al-Awsat ya kawo cewa an yi sabanin hikaito wannan mas'ala daga Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Ibn al-Qasim shine ya ruwaito maganar cewa la ba'sa bis salati fil maqabir, ya ce babu laifi sallah a makabartu. Amma Abu Mus'ab shi ya ruwaito daga Malik yana cewa la uhibbu salata fil maqabir, ba na son yin sallah a makabartu. Dukkaninsu almajiran Imam Malik ne, Abu Mus'ab az-Zuhri da abin nan Abdurrahman ibn al-Qasim. To a tsakanin waɗannan ruwayoyi, da ruwayar da take cewa babu laifi da ruwayar da take cewa akwai laifi, ko Imam Malik ya ce baya son ya ga ana sallah a ciki, babu saɓani tsakanin ruwayoyin guda biyu. Ta ɗaya ruwayar farko yana nufin sallar jana'iza, da ya ce la ba'sa bin bis salati fil maqabir, yana nufin sallar jana'iza, sallar da babu ruku'u babu sujada. Wannan dama akwai ruwayoyi na malamai wanda suke ganin za a iya yin sallar jana'iza a cikin makabarta. Ruwaya kuma da ta ce la uhibbu salata fil maqabir yana nufin as-salat zatul ruku'i was sujud, sallar da ake mata ruku'u da sujjada, kamar sallar azhar, la'asar da sauran salloli biyar da na nafilfilu. Saboda haka kaga babu cin karo tsakanin ruwayoyin guda biyu idan ka fahimci malamai sun yi magana akan salloli iri biyu. Akwai sallar da take da ruku'u da sujjada, akwai kuma sallar da ba ta ruku'u ba ta sujjada, ita ce sallar gawa, sallar jana'iza. Don haka wasu sun ce sallar jana'iza babu matsala a yi, a nan ne ruwayar Ibn al-Qasim take nufi. Wasu kuma suka ce a'a ba za a yi ba, hatta sallar jana'iza din akwai waɗanda suka hana. To shi Imam Malik a ruwaya sai ya ce a in sallar jana'iza ce ana iya yi. Wannan kuma shine mafi rinjaye, shine yafi daidai cikin maganganun malamai cewa sallar jana'iza ana iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yayi wa matan nan sallah a makabarta bayan an binne ta, yayi wa kuma abin nan shuhada Uhud su ma ya je yayi musu sallah bayan shekara 8 ma da yin abin, ya je ya musu sallah. Wasu daga cikin malamai, daga cikin a'imma waɗanda suka ce babu laifi a yi sallah a makabarta ko kuma makaruhi ne yin sallah a makabarta ba haramun ba, suna nufin sallar jana'iza, ba wai suna nufin sallar da take da ruku'u da sujjada ba. Saboda haka kada a haɗa abin biyu, don na san da yawa za a iya samun waɗanda za su cakuɗa abin guda biyu. In sun ga wasu malamai sun ce babu laifi a yi sallah a makabarta, sun ce sallar ana nufin salatul ma'ahuda, wanda ba wannan ne suke nufi ba. Waɗanda kuma suka hana yin sallar jana'iza a makabarta, akwai cikin malamai da suka ce ko sallar jana'iza ka a yi makabarta. To kaga duk wanda zai ce, duk malamin da ya ce kada a yi sallar jana'iza a makabarta, kaga ba zai kuma amince a yi sallar da take mai ruku'u da sujjada ba, min babu aula ya hana wannan. To shi kuma wanda zai halatta sallar jana'iza, shi kuma ba lazim ba ne, ba dole ba ne shi kuma ya halatta sallar da take da ruku'u da sujjada a cikin abin a makabarta. Saboda haka an samu daga cikin magabata waɗanda suka ce wannan haramun ne amma wannan ya halatta.
Sallah zatu ruku'i wa sujud abin haramun ne yin ta a masallaci, a makabarta. Sallar kuma da take ta jana'iza, wannan ya halatta a yi, kuma sunna ta zo da wannan. Saboda haka abin da dai malamai muhaqqiquna suke kansa a cikin wannan mas'ala shine haramta yin sallar da take mai ruku'u da sujjada a makabarta, ko da kuwa mutum zai yi ba da niyyar shi na cikin kabarin ba, ba ruwan shi da kabarin, shi dai sallah ce ta kama shi, ya ga cewa a gurin nan, a makabartar nan ga fili kuma mai tsafta, babu wani matsala, bara in shiga in sallah. Malamai suna ga haramun ne. Wannan ita shine maganar da take mafi rinjaye, kuma mafi yawan malamai abin da suka tafi akai kenan, saboda yawan hadisai masu yawa da suka zo waɗanda suke hana yin sallah a makabarta ko mayar da makabarta gurin sallah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci Yahudu da Nasara saboda sun mai da makabartunsu abin nan gurin binne mamatansu ko manyan mutanensu, sun mai da su gurin yin ibada. Kuma ya kaurara, ya tsananta hani game da haka har lokacin da ya zo barin duniya da kwana 5 sai da ya yi wasiya akan wannan. Saura kwana 5 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai da ya ƙara jan kunne akan kada a riƙi abin nan kabari ya zama gurin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tsinuwar da aka yi wa da Allah ta'ala ya wa Yahudu da Nasara saboda wannan. Aisha take cewa yana gargaɗin kada al'ummarsa su yi masa irin abin da Yahudu da Nasara suka yi wa annabawansu. Shi yasa yana daga cikin wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya akan su hani game da wannan. To kaga ba zai yi kuma a ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wasiya yana gargaɗi akan sa har zuwa lokacin wafatinsa da kwana 5 kuma ya zama abin ya halatta babu matsala a ciki. Tabbas akwai babban matsala. To game da ingancin wanda ya yi sallar fa, ya riga ya yi, to sallarsa ta inganta ko bata inganta ba? Wasu malaman suka ce ta ɓaci, saboda li'anna nahy yaqtadi al-fasad, li'anna nahy yaqtadi at-tahrim wal fasad. Duk wanda yayi abin da aka hana shi, to abin nan da aka hana shi bai yi ba. Tunda inda abin ya karbu, to hanin zai zama baya da tasiri kenan. Masu wannan hujja suna kafa hujja da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad." Don haka duk wanda ya abin da ba mu muka sa shi ba, to an watsar masa da aikinsa. Suka ce don haka sallar da ya yi ta ɓaci. Wasu suka ce a'a, sallarsa ta yi amma yana mai saɓo, yana nan mai zunubi, mai laifi, sai ya tuba daga laifinsa, amma sallarsa ta yi. Ibn al-Munzir ya ce wannan shine abin da al-aktsaru min ahli ilmi suke kansa. Da yawa daga cikin malamai akan wannan ra'ayi na biyu suke cewa abin nan sallah a cikin makabarta ba ta dace ba, yin ta ba daidai ba ne, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma waɗannan hadisai da suka zo da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Don haka karhanci da aka yi magana da Ibn al-Munzir a cikin maganganunsa yake kawowa cewa karahiyatu salati fil maqbara, ba yana nufin karhanci irin wanda muka sani a gurin malaman usul ba, abin da ba haram ba, abin da bai kai haram ba, cewa abin da aka hana yin sa amma ba a tsananta wajen hanin ba ta hanyar aje wata ukuba ga wanda yayi. Wannan shine makruhi a gurin malaman usul. To magabata in sun yi amfani da kalmar karhanci ba wannan suke nufi ba, suna nufin haramci, saboda kalmar karhanci a Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zo ne da ma'anar haramci, ba ta zo ne da ma'anar makaruhi yin ka da barin ka duk ɗaya ba. A'a, ta zo ne da ma'anar haramci. Kullu zalika kana sayyi'u inda rabbika makruha. Kaga magana fa ta shirka ake da kashe kai da cin dukiyar maraya, kuma aka ce da zina da sauransu, kuma aka ce duk yin wannan makaruhi ne a gurin Allah. Ana nufin in kayi ba ka da laifi? A'a. Haka nan wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Kaga al-kufra wal fusuqa wal isyan, Allah ya ce wa karaha, an karhanta muku kafirci da fasikanci da ainihin saban Allah. Ana nufin makaruhi ne in kayi ba uquba? A'a. So Alqur'ani abin da ya zo da kalmar abin nan karaha tana zuwa da ma'anar tahrim. Haka nan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama su ma suna zuwa da wannan abin nan da wannan ma'anar, kamar wa kariha lakum qila wa qal wa ida'at al-mal wa kathratu as-su'al wa ida'at al-mal. An karhanta muku cece ku ce da kuma abin nan Yawan tambaya da kuma lalata dukiya. Almubazzaranci da dukiya abin nan makaruhi ne kawai, haramun ne. To ire-iren wannan suna da yawa. To haka nan magabata sukan yi amfani da kalmar makruhi suna nufin haramci. Don haka wanda yake karatu idan ba ya san harshen da magabata suka yi amfani da shi ba wajen bayanin wasu hukunce-hukunce, sai ya riƙa caccakuɗa al'amura, sai ya riƙa hargitsa al'amura, sai ya ce ai ba su ma tsananta ba, cewa suka yi kawai makaruhi ne, don haka kakka tsananta. Shi yasa Ibn al-Munzir, inda zaka fahimci cewa kalmar karhanci a gurinsa tana nufin haramci, gabanin haka ya kawo hadisin wala taj'aluha quburan, kakku mai da gidaddajin ku kaburbura. Sai ya ce ya dullu ala anna salata ghairu ja'izatin fil maqbara. Wanda yana nuna sallah bata halatta a makabarta ba. Kaga karhanci kenan yake nufi? A'a. Haka nan a wani guri da ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ij'aluha fi buyutikum, ij'alu fi buyutikum min salatikum wala taj'aluha quburan. Yace abyanul bayani ala anna salati fil maqbarati ghairu ja'iza. Yace wannan cikakken bayani ne wanda yake nuna cewa yin sallah a makabarta bata halatta ba. To wannan shine itlaqin da dama da malamai magabata suka riƙa yi wajen bayanin hukunce-hukunce, su yi amfani da kalmar kariha amma suna nufin haramci. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in ya yi bayani dogo akan wannan mas'ala, dogon bayani akan wannan mas'ala. Mas'ala ta biyu, menene yasa aka hana yin sallah a makabarta ko kuma akan kabari? Meye dalilin da yasa aka hana yin sallah a inda makabarta take ko kuma akan kabarin shi kansa? Meye dalili? Najasa ce ta gurin yasa aka hana, ko a'a saboda gudun kada a mayar da wannan da yake cikin kabarin a mayar da shi wani abin bauta? So a nan akwai maganganu na malamai. Wasu suna cewa abin da ya hana aka ce kada a yi sallah a makabarta saboda najasar ƙasar makabarta ɗin, ko kuma ana zaton ya zama akwai najasa, ko dai saboda akwai najasar, ko kuma a'a akwai yiwuwar a samu najasa, saboda na abin nan in aka binne mamaci, naman jikinsa da abin da zai fita daga jikinsa duk zai cakuɗu da ƙasar. Saboda haka in aka yi sallah a gurin, to kaga za a yi sallah a gurin da yake najasa, ita kuma sallah ba a yin ta a gurin da yake da najasa. To wannan shi yasa sai suka masu wannan ra'ayi sai suka bambance tsakanin makabartar da take tsohuwa da kuma sabuwar makabarta. Saka makabartar da take tsohuwa sai suka haramta yin sallah a ciki, saboda ita ana jin cewa abin da ya fito daga jiki ya daddage ya zama ƙasa, amma nan sabuwa yana nan bai gama gaurayewa da ƙasar gurin ba. Saboda haka sai suka haramta a ta farko, sai suka halatta a ta biyu. Sannan kaga idan har za su ce abin da zai hana a yi sallar a makabarta shine najasar da ake tsammani ko aka tabbatar akwai a gurin, kaga kenan inda za a yi shimfiɗa a shimfiɗe gurin, kaga da ba matsala. A ce wanda zai zo da yi sallarsa akan dardumarsa, kaga shi kenan ya kaucewa abin da ake gudu, sallarsa kenan ba ta da matsala. To wannan ra'ayin wasu daga cikin malamai ne sun rubuta wannan, amma wasu daga cikin malamai shine kuma qaulul muhaqqiqin a cikin malamai waɗanda suke bin abu da cewa da hujjojinsa, su suna cewa a illar da ta sa aka hana abu biyu ne. Wato abin da ya sa shari'a ta hana yin sallah a makabarta ko a inda kabari yake abu biyu ne. Abu na farko, kasancewar yin haka zai iya zama zari'a ce, hanya ce zuwa ga shirka, a bauta ma waɗanda suke kwance cikin wannan kabari, a yi musu wani abu na ibada, ko kuma ma mai yin sallar ya yi zaton cewa sallah a gurin tafi lada, ya riƙa ganin cewa ai sallah a wannan gurin za ta fi lada akan ai inda babu kabarin. To gudun kada mutane su kai ga wannan aƙidar, sai shari'a ta ce kada ma a yi, kada ma a yi, don kada a je a jefa aƙidun mutane cikin haɗari. Ya zama na in kai kana yi ba ka da wannan aƙidar ba da wannan aƙidar ba, to yau da gobe za ta iya sa a samu waɗanda suke da wannan aƙidar, wanda kuma kaga shine halin da al'ummar musulmi ta koma da ƙarshe. Ya kasance inda duk kaga an killace kabari ana sallah a gurin, to saboda falalan mutumin ne.
In ba shi da falala to ba za a zo a gina masallacin a gurin ba. To kaga an ɗauka cewa yin sallah a gurin tana da wani daraja da wani matsayi sama da yin sallah da ba nan ba. To wannan shine dalili na farko wanda ya sa shari'a ta hana. Dalili na biyu, mushabahatul yahud wan nasara. Wanda ya haka ya kwaikwayi Yahuda da Nasara, don su ne suka riƙa yin haka ga kaburburan annabawansu da mutanen kirkinsu. Kuma a shari'ance an hana wato musulmi cikin wani abu na ibada sai ya nemi kwaikwayon abin da yake Yahudu da Nasara. Ana san musulmi ya zama harkar ibadarsa ya zama yana da musamman a cikin abin da ma biɗa ne, ba shari'a su ma ba shari'a su ci ta zo musu da shi ba, so suka kirkiro shi. To kuma ya za a yi kai musulmi kai kuma ka zo kai ma kana kwaikwayon su a cikin biɗa? To ko bid'ar ka kai musulmi ba a yarda da ita, bare kuma bid'ar ba Yahude ka ɗauko ta ta musulunci, kaga eh. To waɗannan abubuwa su ne za ka iya cewa dalilan da suka sa shari'a ta hana, ba wai saboda ana tsammanin akwai najasa ba, ko saboda naman jikin waɗannan mamata da abin da ke tare da su na fadalat, ba haya da fitsari ya cakuɗu da gurin, ba wai wannan ne dalili ba. A gudun kada a fada cikin shirka da kuma gudun kada a zama a harkar ibada da addini an kwaikwayi wata biɗa ta Nasara, ta Yahudu da Nasara. Masu wannan magana, waɗannan malamai da suka yi wannan magana sun kawo dalilai masu ƙarfi kuma sun rushe dalilan waɗancan na farko da abin da suka faɗa. Suka ce waɗanda suka ce saboda ƙasar gurin akwai najasa ko ana tsammanin ya zan akwai najasa yasa aka hana, suka ce magana su tana da rauni saboda wasu dalilai wanda Ibn Taymiyya ya yi bayanin su, Ibn al-Qayyim a cikin Igasatul Lahfan an Masayid Shaitan ya kakkawo maganganu Ibn Taymiyya saboda ya yi magana akan wannan mas'ala da faɗi. Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Al-Umda, Sharhul Umda, mujalladi na biyu, shi ma yayi magana mai tsawo akan wannan, mujalladi na biyu shafi na 440 da wani abu, yayi magana mai tsawo akan wannan. Cikin maganganun Ibn Taymiyya yana cewa wa ablagu min hadha annahu naha anis salati ila al-qabri fala yakunu al-qabru bayna al-musalli wa bayna al-qibla. Mafi abin da yafi zama ya isa ya wato ya kai matuƙa ga hani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko a wato kakkama yadda ma kabarin alqibla, ba ka zo ka shiga tsakiyarsa ba, akan ma ka mai da shi alƙibla, Annabi ya hana. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Marsad al-Ghanawi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tajlisu ala al-quburi wa la tusallu ilaiha, kada ku zauna akan kaburbura, kada kuma ku sa su gaba kuna sallah. To kaga malam ya ce wa fi hadha ibtalu qawli man za'ama anna an-nahya an as-salati fiha li ajli an-najasati. Kaga wannan yana rushe maganar wanda yake riya cewa an hana yin sallah ne saboda najasa. Fa hadha ab'adu shay'in an maqasidir rasul sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wannan yayi komai nesa daga manufar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa huwa batilun min iddati awjuhin. Ce wannan magana ba daidai ce ba, wato magana ce wacce ba daidai ba ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko ya ce annal ahaditha kullaha, dukkan hadisan da suka zo a wannan mas'alar, laysa fiha farqun bayna al-maqbarati al-hadithati wal manbusha kama yaqulu al-mu'alliluna bin najasati. Ba a kawo bambanci ba, duk hadisan da suka zo suka yi magana akan sallah a makabarta ko suka hana yin sallah a inda kabari yake, ba su bambance ba tsakanin tsohuwar makabarta wacce aka tone ta da kuma makabarta sabuwa. Magana kawai makabarta aka riƙa yi, makabarta makabarta, kabari kabari, ba a ce sabo da tsoho ba, babu wani bambancewa. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance ba, to bai kamata a kawo wani bambanci ba ba tare da dalili ba. Ce wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci Yahudu da Nasara saboda sun mai da kaburburan annabawansu masallatayya. Kowa kuma ya san cewa wannan ba dan najasa ba ne, ba dan najasa ba ne. Saboda me? Saboda kaburburan annabawa, inda kabarin annabin Allah yake, min aqharil biqa, tafi ku yafi ko ina, yana daga cikin gurin da yafi ko ina tsarki. Saboda me? Saboda su Allah ta'ala ya haramta ma ƙasa ta ci jikinsu. Saboda haka suna cikin kaburburan su ɗanyen su shatab, ba su ma riɓe ba suka lalace, bari a ce ƙasa ta ci jikinsu har gurin ya zama najasa. To amma da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tsine wa Yahudu da Nasara saboda sun mai da, kaga zaka ce saboda najasa ne? In ka ce saboda najasa ne, kaga kaburburan annaba kenan najasa ne, wanda ba haka ba ne. Ce dalili na uku, ya ce kada a yi sallah ilaiha, wato kaga ba ma a jikin makabartar ba, ba akan kabarin ba, a'a, Kama sa ta gaba kana sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ayi. Sannan akwai hadisin da ya ce annal arda kulluha, al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarata wal hammam. Makasa ko ina gurin sallah ne in banda makabarta, in banda alhammam gurin wanka. To da a ce saboda najasa ne, to da ba makabarta za a kawo ba, sai a ce banda ban daki inda ake ba haya, banda gurin da ake yankan dabbobi mahauta, da ita ya kamata a kawo, ba makabarta ba. Sannan abu na biyar, gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacinsa, da makabarta ce da mushrikai suke binne junansu a gurin. Makabarta ce inda aka gina masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam farkon zuwan sa, kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, makabarta ce ta mushrikai a jahiliya. Mata tsufa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tone ta, aka tone ta, aka fitar da dukkan abin da yake ciki na sauran kasusuwa, aka je aka binne su wani guri, aka yi masallaci a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tone ta, daidaita ta da ƙasa, ya mai da gurin masallaci, amma ba a ji cewa ya ebe ƙasar gurin ba ya kawo wata sabuwa ya zuba. Abinda kawai aka ce ya daidaita ƙasar gurin, ya baje ta, saboda aka yi sallah a gurin kamar yadda ya zo a cikin sahihaini a hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Da a ce wannan makabartar najasa ce a haka, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a ebe, tunda tsohuwar makabarta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a ebe duka ƙasar gurin, a ebo wata a zuba. To amma ba a ji cewa Annabi yayi haka ba. Ashe kaga ba wannan ne abin gudu ba, yayin da aka ce kada a yi sallah a makabarta, kada a mai da gurin ya zama ana sallah saboda wani babban mutum ko wani salihi da yake gurin, mutane su riƙa jin cewa akwai wata falala ta musamman ga yin haka, wanda kuma shari'a bata zo da haka ba. Sannan abu na shida ya ce abin nan fitinar shirka, fitinar da za ta faru ta shirka a yayin da ake sallah a makabarta, da kuma kamanceceniya da ake da masu bautar gumaka, barnarta ta fi girma ƙwarai da gaske sama da barnar sallah bayan la'asar ko bayan fuduwa alfijir, abin nan bayan sallah asubahi. Shari'a ta hana yin sallah lokacin da ranar ta faɗuwa. Haka nan shari'a ta hana yin sallah bayan sallah, abin nan bayan sallah asubahi. Saboda me? Saboda a daidai wannan lokacin masu bautar rana da wata sukan kirdaji wannan lokacin don bautarsu, musamman masu bautar rana da taurari sabi'a, sukan kirdaji wannan lokacin su yi bauta a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallah a wannan gurin don kada a samu ma an kwaikwayi wani abu nasu. To sallah a makabarta ta fi jefa mutum shirka sama da wannan, dan ba kowa ma ya san wannan ba. Wani ne ya san wani sabi'awa ma, wani ma bai san su waye sabi'awan ba, bare ya san cewa in rana ta tafi faɗuwa suke mata sujjada, ko lokacin da ta hudo suke faɗuwa su yi sujjada, bai sani ba. Amma kuma yana ganin kaburbura ga suna an binne su, an ce wannan kabarin waliyu wane ne, ya ga kuma an zo ana ta sallah a gurin. Ai kaga wannan zai fi jefa shi cikin shirka saboda waccan. To amma Annabi ya hana wannan, kuma ka ce Annabi zai hana wannan ba? Kaga babu aula in ji wannan shi yafi kamata ma a yadda cewa Annabi ya hana. In har an yadda ya hana wancan saboda gudun ka a fada cikin shirka, to dan me ka zaka iya yadda cewa Annabi ya hana wannan, gashi kuma kana ganin shirkar baro baro a gaban ka ana yi. To shine ya ce fa kaifa bi hadhihi adh-dhari'ati al-qariba, ina ga wannan hanyar da za ta kai shirka wacce take tafi kurkusa, tafi kurkusa, allati kathiran ma tad'u sahibaha ila shirki, wanda da yawa takan jawo mai yin ta, mai bin irin wannan hanya zuwa ga shirka, wa du'a'il mauta wa istighathatihim, da roƙon waɗanda suka riga suka mutu da neman agajin su, wa talabil hawa'ij minhum, da neman wasu biyan buƙatu a gurin su, wa atiqadi anna salata inda quburihim afdalu minha fil masajidi, da kuma kudircewa cewa sallah a makabarta inda kabarin su yake ya mafi sallah a masallatai, wa gairi zalika mimma huwa muhaddatun zahiratun lillahi wa rasulihi, da ire-iren irin waɗannan aƙidu waɗanda sun saba wa abin da Allah ya ce da manzansa. To kaga ina zaka haɗa wannan da wanda zai ce illar shine najasa kawai? Kaga wannan magana babu shakka wannan mafsada ta fi girma akan maganar najasa. Ya ce kuma daga abin da zai nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya so ne, ya yi nufin hana al'ummarsa kar ta fitinu da kaburbura, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu da waɗanda suka gabace su suka fitinu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin hana al'ummarsa ta fitinu da kaburbura kamar yadda Mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka fitinu da salihan cikinsu da mutanen kirkin cikinsu, wanda shine farkon asalin shirka a doron ƙasa a tarihin bil'adama. Farkon asalin shirka shine girmama wani babban mutum, girmama wani babban mutum da wuce gona da iri wajen girmama shi. Al-guluwu fi salihin shine aslu shirki fi bani adam. Aka ce ka ba da tarihin asalin menene ya haddasa shirka a cikin tarihin ɗan adam. Farkon abin da ya haddasa shirka a cikin tarihin ɗan adam, wato zuzutawa da wuce gona da iri wajen girmama wani mutumin kirki. Da kun san kun shaji ana faɗa, wanda duk suka saurari karatun Kitabut Tauhid sun ji maganar mutanen Annabi Nuhu da yadda suka zo har suka zama mushrikai, suka riƙe Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra, suka riƙe su Waddan wa Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra, suka riƙe su abun bauta ba Allah ba, wanda asalin su kamar yadda Abdullahi dan Abbas aka ruwaito yana cewa mutanen kirki ne. Lokacin da suka rasu suka koma ga Allah, sai shaiɗan ya zo wa mutanen Annabi Nuhu alaihi salam gabanin aiko shi, sai ya zo yake gaya musu cewa waɗannan mutanen kirki ne, gashi yanzu sun rasu, ya kamata ku yi wani abin da za ku riƙa tuna su yau da gobe. In kuka bari 'ya'yanku suka zo za su manta da su, ya kamata ku yi butun butumin su ku a'aje a gidaddajinku, 'ya'yanku suna gani suna gane cewa waɗannan mutane masu daraja ne da kirki a gurinku. To sai suka yarda da wannan nasiha ta shedan, ba san shedan ne ba. Saboda haka kowa ya je ya sassaka waliyinsa ya ajiye a gidansa. To lokacin shi baya bautarsa. Tafiya ta yi tafiya, jikoki suka zo abin tattaɓa kunne haka dai, har aka manta da ilimi, aka manta ma kasadin da yasa aka yi wannan. Shikenan sai aka shiga bautar sai aka ce ai iyaye, sai ya zo ce ai iyayen ku waɗannan suke bauta, amma ga kuka watsar da su. Wani Abdullahi dan Abbas ne yake faɗa. To kaga duk wanda ya san wannan, ai ya kamata ya yadda da gargaɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya na cewa kada a yi masallaci a daidai kabari, dan yau da gobe za a kai ga roƙon shi. Kuma gashi na abin da yanzu muke gani kenan, babu inda za a ga an gina wani babba wani wali kabari ba ce sai ka je kaga ana shirka, sai ka je kaga ana abin da wato idan ka ba zai gaskata ba. Kusan mu a nan ƙasar duk abin da kuke gani mai sauƙi ne akan abin da yake faruwa a wasu ƙasashe, irin su Algeria, irin su Morocco, irin su Masar. In ka je wato makabarta inda aka ce ga wani kabari na wani salihi ko wani waliyi, wato in ka ga abin da ake mu a nan ai ba a yi. Dan ba za ka ga mutane duk jahilcin su ko da ƙauye suke sun ɗauki marasa lafiyan su an je an kwantar da su a makabarta ba, an ba su gado. To can haka ake, ka ga mutane da shanu da tumakai ƙosassu an gargada an tafi, ka ga mace ta kwashi gwalagwalai ta je ta ba wa sadana, wai ta kai wa shi waliyin da yake cikin kwance a kabarinsa, tana neman ya taimaka mata kan wani bukatarta. Ka ga mutum ɗansa ne za kasa cin jarabawa, sai a ce da shi ya tafi ya je ga waliyi kaza. Abin nan Aljazira sun yi takrir, abin nan ba Aljazira ba, a Kanatul Mustaqilla akwai shekarar da suka yi takriri akan wannan a Masar. Aka yi hira da wasu da suka zo daga ƙauyuka, wata take cewa ta taho daga ƙauye ta shigo Alƙahira, tafiyar kilomita 100 ta yi ta zo, ba don komai saboda ɗanta ya kasa samun makaranta. Wani aka hira da ita ce eh ita ma ta samu haka, amma da ta zo ta kawo ɗan abin da ta kawo na sadaka, yanzu yaron ya samu makaranta. Wasu kuma cin jarabawar 'ya'yansu. To munan duk jahilcin duk yadda ya kai da wuya kaga an yi wannan. Da wuya ga an yi wannan, dan da ana kai gwalagwalai da kuɗaɗe masu abin da makabarta, ai da ka riƙa jin labarin 'yan fashi a can. To kaga duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, lalle za a gane hikimar da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne. To wannan abubuwa suna faruwa fa duk da ya ja kunnen. To ina kuma ka ce babu ma jan kunnen, haka ya bar al'ummarsa. To babu shakka da abin sai ya fi haka muni. To Ibn Taymiyyah ya kawo dai abin nan dalilai irin wannan. Daga cikin dalilan da ya kawo, ya kawo cewa kuma Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa wannan aiki ne na waɗanda suka ci galaba, su wato suke da ƙarfi daga cikin magabata, kamar yadda ya zo cikin Suratul Kahfi, lanattakhizanna alaihim masjida, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Wanda abin nan tafsirin bara tafsirin Suratul Kahfi mun yi dogon sharhi akan wannan da bayanai na malamai da suka yi game da wannan aya, cewa waɗanda suka yi galaba aka yi magana ba waɗanda suke da hujja ba, waɗanda suke da ƙarfi.
Ashabul galaba, wanda suke da iko, suke da ƙarfi, saboda haka abin da za a yi. Haka nan daga cikin dalilai akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ya Ubangiji, kada kamar yadda kabari na tamkar gunkin da ake bauta masa. Allah ta'ala ya karɓi addu'an nan ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya tsare kabarinsa ta yadda babu wani wanda zai nufe shi da sunan bauta ya samu dama. Da zarar ya je askar ya gan shi zai kore shi. Kuma Allah ta'ala ya sanya shi a cikin ɗakin, aka binne shi ɗakin na Aisha. Saboda haka tun a karan farko ma ya zama na an rufe shi a cikin ɗaki, babu ma wanda zai isa gare shi, barantana ya yi sujjada akan kabarinsa ko ya ibi ƙasarsa ya ci, ko ya ibi ƙasa ya zo garinsu ya yi laya da shi. So babu ba ka ma samu wannan damar ba. Saboda haka sai ka je ma ka tsaya, ba ka ma san shi kake kusa da shi ba ko ba gurinsa kake kusa da shi ba, ba ka sani ba. To duk wannan alamar ce ta cewa Allah ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce la taj'al qabri wathanan yu'bad. Kuma har Allah ta'ala ya tashi alkiyama haka abin zai ci gaba da kasancewa, ba wanda zai samu damar wato bautar kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya tsare shi, wato ya tsare tauhidin al'ummarsa a kansa, kamar yadda ya fafutuka da gwagwarmaya wajen tabbatar da wannan tauhidi. Ba zai zama kamar sauran annabawa da aka riƙa bautar su ba a bayan mutuwarsu, bayan komawarsu ga Allah. To wannan tambihi ne wanda yake nuna maka dalilin da yasa Allah ya la'anci abin da Yahudu da Nasara, shine cewa wannan abin da suka yi ya kai su ga bauta wa kaburbura, ya kai su ga bauta kaburbura. Shi yasa ya fara da la taj'al qabri wathanan yu'bad, sai ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Kaga ba magana ce ta najasa ba, magana ce ta cewa wannan abu zai kai ga bautar shi na cikin kabarin. Don haka wanda duk ya san menene shirka, inji Ibn al-Qayyim ya ce wanda duk ya san menene shirka, ya san abubuwan da suke jawowa a fada cikin shirka, ya fahimci maganganun manzo sallallahu alaihi wasallam da manufofinsa, zai tabbatar da cewa tabbas wannan abin da aka faɗa na dalilan da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya hana yin wato sallah a kabari ba ne ko masallaci a makabarta, ba ya hana yin wannan ba ne saboda najasa, ya hana ne saboda shirka. Duk wanda ya san menene shirka da yadda shirka take faruwa zai yarda da wannan. Kuma wannan la'anta da kuma wannan hani wanda ya zo da sigar la taf'alu, la taf'alu inni anhaakum, la taf'alu, kada ku aikata, ina hana ku. Kowa ya san wannan ba dan najasa ba ne, saboda najasatu shirki ne, ba wannan najasatu turabi ba. Wa najasar shirka ce wacce za ta samu duk wanda ya saba wa Allah, saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama, ya bi son zuciyarsa, bai ji tsoron ubangijinsa ba, nasibinsa, rabansa na lahira ya zan kaɗan, ko kuma bai san a hakikanin abin da kalmar shahada, shahadatu Allah ila illallah take nufi ba. Kuma irin wannan da ire-iren waɗannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na bayanan kare tauhidi ne, kada wani abu na shirka ya gaure da tauhidi har ya zama na mutum ya jawo kansa hushin Allah ta hanyar haɗa Allah da wani da daidaita shi da wani. Amma duk da haka, in ji Malam Ibn al-Qayyim ya ce fa abal mushrikuna illa ma'siyatan li amrihi, masu shirka suka ki barin wannan sai sun saba wa umarninsa, wartikaban linahyihi, sai sun yi abin da ya hana. Wa gharrahum ash-shaytanu, shaytan ya ruɗe su. Fa qala bal hadha ta'zimun li quburi al-mashayikh was-salihin, ya ce kuyi kakku fasa wannan girmama kaburburan shehunai ne da salihai. Wa kullama kuntum ashadda laha ta'ziman wa ashadda fiha ghuluwan kuntum bi qurbihim as'ad wa min idaihim ab'ad. Shaytan ya riya musu cewa ku yi ci gaba da yi, in dai har kuka zan kun girmama su matuƙa da gaske, kun wuce iyaka, wato kun tsananta, kun zurfafa wajen wannan, to za ku fi samun kusanci da su, za kuma ku fi nisanta da zama maƙiyansu. Wato wanda duk zai ƙi yin wannan to maƙiyinsu ne, saboda haka ku masoyansu ne, ku ci gaba da kayanku. To shine malam ya ce wala amrullahi min hadha albabi bi ainihi dakhala ala ubadi yaghuth wa yauqa wa nasr. Yace ya rantse da Allah, ta wannan ƙofa ce shedan ya shigewa, wato ya shigarwa masu bautar ya'uqu da abin yaghuth da ya'uq da nasr. Wa minhu dakhala ala ubad al-asnam منذ kanu ila yawm al-qiyamah. Kuma ta wannan ƙofar ne ya shiga ga waɗanda suke bautar gumaka Tun daga wancan lokacin har zuwa tashin alkiyama. Fajama'al mushrikuna bainal ghuluwi fihim wa ta'ni fi tariqatihim. Sai zan mushrikai a nan wanda suke shirka da Allah sun hada abu biyu. Na farko, wuce gona da iri wajen girmama abin nan shugabanninsu. Na biyu kuma, wato suka a cikin abin da su suka zo da shi na tauhidi. Tunda yin wannan yana nuna suka ga abin da waɗannan annabawa da salihai suka zo da shi na yin tauhidi. Allah ta'ala kuma ya shiryar da waɗanda suke masu bin hanya ta tauhidi, suka ba wa kowane annabi da kowane waliyi matsayin da Allah ta'ala ya bashi, ba tare da sun wuce gona da iri ta hanyar bautarsa ba, ko su ɗauki wani haƙƙi na Ubangiji su danƙa masa. Allah ya nuna musu wannan, kuma Allah ta'ala ya bar mu akan wannan hanya, ya karɓi rayukanmu akan wannan hanya, ya tashe mu a cikin annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.